نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ta ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan yammacin na yau, yammacin Juma'a mai albarka, 14 ga watan Ramadan al-Mubarak na hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, 15 ga watan biyu, shekara ta 2022 miladiya, wanda ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, daga nan Dutsen Alhaji, Zone 7, Government Layout, Bwari FCT, Abuja. Muna cikin Suratu Yunus, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa likulli ummatin rasulun. Mun tattauna Ai, wali kulli, to shikenan.
Ajal.
Ai to ashe mun wuce wannan wurin, mun wuce wannan wurin kenan ko? Wali kulli ummatin ajal. Haka, li kulli ummatin ajal. Muna li kulli ummatin ajal, aya ta 49. Muna tattaunawa akan al'ajalu, wato ajali, cewa akwai wajabci ga kowane musulmi namiji da musulma mace su fahimci mahimmancin al'ajal, wato ajali. Dukkan munan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akan al'ajal, wato ajali. Akwai lokacin da za a waye gari, wato an yi lokacin da ba mu, an yi lokacin da ba mu. Yawwa, an yi lokacin da ba mu. Ina ga duk taron, duk masallacin nan gaba ɗaya, dukkan dunnan taron mu, ina tsammanin shekara 80 da suka wuce ba ko ɗaya cikin mu. Duk masallacin nan, duk taron nan namu gaba ɗaya. Ina tsammanin haka. Ba sani ba, Alhaji, na ga ka fara furfura, ko ka kai 80? Eh, ranka dai, an kai 80? To. Alon gurfa. A taƙaice a masallacin nan gaba ɗaya, to ba sani ba ko ana rama irin waliyan nan ne waɗanda masu tsufa. Wato shekara 80 da aka yi ba mu. Ba mu. To kuma za a kai, muna da ajalinmu, yanzu muna cikin lokacinmu ne. To muna da ajalinmu da za a neme mu kuma a rasa gaba ɗaya. Za mu kai ga lokacin da ba mu kwata-kwata kuma. Kamar yadda ce shekara 80 suka wuce ba mu, to nan kuma da zuwa shekara 80 ɗin, to kuma ba ƙaramar darga ba ce a samu ɗaya daga cikinmu a nan masallaci yana raye. Eh? Ko 'yan yaran nan yanzu nan, wannan yaron ba, to kaga sai irin su kawai, tuna mai shekara 10, kaga Allah ya ba shi tsawon shekara kaga 90 kenan.
Mai ɗan shekara 5, 85 kenan. To kaga sai darga ce ai, ba ƙaramar darga ba ce. Ƙila dai ana gida, galiban ana gida zaune, kujera har ta yi zafi. To shekara 100 ko nan gaba, ita ko wannan ita kuma babban magana ce. To ko dai wa mahama yakun min shay'in, tunda aka yi ajali lokacin da ba mu, to kuma za a yi lokacin da ba mu ɗin kuma. Yanzu mun yi lokacin da ba mu, ga mu yanzu mun samu. To kuma za a yi lokacin da ba mu kuma mun ƙare. Na wasu ne, wasu za su zo su ba da sallah, su zo su yi tarawihi, su yi tahajjud, a yi tambayoyi, a samu saɓani, a shirya, a yi waye, a ga laifukan juna. Su ma nasu lokaci, su ma su zo su wuce. Haka za mu yi ta tahiya. To idan mutum ya fahimci cewa time ɗin shi ne a yanzu, to ba zai wasa da shi ba. To yanzu time ɗinmu ne, yanzu mu muke da wannan duniyar. Wasu sun yi sun tafi. Ko ɗan zuwar da muka yi a nan Abuja, wanda shike ba wasu shekaru masu yawa ba, duka dattijan da muka isko duk sun ƙare, sai an kaɗan suka rage. To li kulli ummatin ajal. Don haka na ga ya dace mu ɗan tsaya mu tattauna akan ajalin nan, domin yana da muhimmanci ƙwarai. Bari Allah ma sa ya karanta mana ayar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله.
Na'am.
لكل أمة أجل.
Haka ne.
إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah ya ce, ƙul, ka ce, la amliku li nafsi darran wala naf'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce masu, kai ɗin nan ka ce masu, ba na iya mallaka ma rayuwata cutarwa wala naf'an, haka amfanarwa, hatta cutarwa, hatta cutarwa ɗan adam bai iya cutar da kanshi, ballantana kuma amfanarwa, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Sai Allah ya ce, li kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ajal, tana da ajalinta. Idza jaa ajaluhum, idan ajalinsu ya zo, fala yasta'khiruna sa'atan, ba za a jinkirta musu ba ko da kwatankwacin sa'a ɗaya, wala yastaqdimun, ba za a kuma gabatar da shi ba. Sai dai abin da nassusa suka faɗa ya zama mustathna ga wannan, ko khas ga wannan, ko qaid ga wannan. Domin me? Domin hadisai sun tabbata idan mutum ya zama mai kirki ne, mai biyayya ga iyaye, ana iya jinkirta mashi mutuwa. Ana iya jinkirta mashi mutuwa. Cikin bayanin da muka yi jiya a nan, mun ji su Ibn Abbasin da sauran su Qatada da sauransu a cikin tafsiran Ahlus Sunna cewa likulli insanin ajalani, kowane ɗan adam yana da ajali guda biyu, rayuwarsa zuwa mutuwa, sannan kwanciyar barzakhu zuwa tashin alƙiyama. Idan mutumin kirki ne, mai ayyukan ƙwarai, mai biyayya ga iyaye, mai biyayya ga iyaye, mai sada zumunta, mai ayyukan ɗa'a, wanda jama'a za su yi tawa addu'a, to ana iya ƙara mashi cikin ajalinsa na zaman lahira, na barzahu, sai a ɗebo wancan ajalin, sai a ƙara mashi faɗin ajalinsa na rayuwar duniya. Idan kuma mutumin banza ne, mai saɓa iyaye ne, mai mugun halaye ne, mai kaza, mai kaza, mai kaza mara kyau, to sai a rage ajalinsa na rayuwar duniya, sai a ƙara mashi ajalinsa na zaman barzahu. Kaga dai kowane ajalin ya tabbata ai.
To saboda haka wannan ya tabbata cewa ba abin da yake ƙara rayuwa, tsawon rayuwa, sai birru, ayyukan kirki. Allah subhanahu wata'ala kani fa na ga wani mutumin da ya kamu da ciwon anta, ciwon koda, kuma ciwon anta hepatitis B, hepatitis B irin wanda duk likita duniya na tsoron shi, sun ce ma ya yi sida hatsari. Ya kamu da wannan ciwon anta da ciwon koda da hawan jini da ciwon suga. Duk wa'innan kowane ƙwaya ɗaya ciwon ajali ne, inda akwai ƙwara kwana. Dukkan su kowane ƙwaya ɗaya ciwon ajali ne mai zaman kansa. Amma da wannan bawan Allah, Allah ya taimake shi, mai sanar zumunta ne, mai biyayya ne ga iyaye. Gaba ɗaya wa'innan ciwon watan an waye gari an nema daga baba su, duk Allah ya warkar da su. Saboda haka da gaske ne Allah subhanahu ta'ala na iya ƙara, yana ƙara mutum tsawon rayuwa, ba wai sai an yi tawili ba. Ka bar shi haka yadda yake, ba sai ka yi tawili ba.
يمحو الله ما يشاء ويثبت.
Haka.
وعنده أم الكتاب.
A nan Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha wa yuthabbitu, a wata ruwaya wa yuthbitu. Allah yana share, yamhu, Allah yana share ma ya sha'u, abin da ya ga dama ya share na kaddarorin da ake rubutawa. Wa yuthabbitu ko wa yuthbitu, ya tabbatar da wata kaddara. Wa indahu umul kitab, domin a hannunsa ne babban littafin yake. Kullum yana duba, yana canza abu, yana canza, yana canzawa. Akwai kaddarori da aka rubuta aka aje su, amma tare da ana jiran idan kun cancanci canza muku sai a canza muku. La yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Allah baya canza ma mutane abin da suke a kai da ya ba su na kaddara ta alkhairi sai idan sun canza da kansu, sai Allah ya canza. Kina Allah na iya canzawa, kuma shi al'amuran Allah duk kaddara ne. Babu wani abun da zai zo a yau ba kamar ka ba ka ce to yanzu za a shirya shi. A'a, shi ya riga ya gama shirya abun tun kayan a halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000. Komi an riga an gama, sai dai kawai lokaci ne. Amma idan kuka zo kuka cancanci canza, sai a canza da iliminsa. In ba ku cancanci canza ba, shikenan. To wannan shine. Saboda haka wato a yi ƙoƙari a kiyaye, ana iya canza ajali, ana iya canza ajali. Na ɗan tsaya na tattauna akan wannan issue cewa ana iya canza ajali saboda faɗar Allah, idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan. Idan ajalin mutum ya zo ba a jinkirta ko da sa'a ɗaya. To ana iya jinkirtawa domin wasu ayoyi da wasu hadisai sun tabbatar da ana iya canzawa. Amma kuma wannan ajalin ma ana iya kusantowa da shi, a rage shi. Mutum zai mutu shekara 40, a dawo a kashe shi ɗan shekara 40, 35. An rubuto maka arziki, kai mai mawadaci ne, amma a zo a mashe ka talaka saboda bala'inka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya faɗi wannan, kuma Qur'ani ya tabbata da wannan, kuma ayoyi da yawa sun tabbata da wannan, cewa ana iya mai ku sanya ku masu arziki, amma shiriri ta irin taku sai ta gadar muku da a ƙwace arzikin. Ayoyi da yawa ba sai mun tsaya mu karanta su ba, amma dai mu je akan topic ɗinmu. Topic ɗinmu shine al'ajal. Al'ajal, idan muka je fasarar waccan aya, yamhullahu ma yasha wa yuthabbitu ko wa yuthbitu inda umul kitab, to za mu yi bayani gwargwadon abin da ya sawwaka. Al'ajal, jama'a, yanzu wannan duniya tamu ce, lokacinmu ne, kowa ya hattara, muna cikin babban jarinmu ne, babban jari namu muna ciki. Kuma duk abin da za mu samu a lahira ta yanzu ne za mu neme shi. Kuma kada mu ce sai jibi ko sai baɗi, don mun san jiya muna cikin yau, ba mu sabon za a yi gobe ba. Ƙarshen ta wani mu tashi ta kusa ƙarewa, nashi zamani ya kusa ƙarewa.
Ya zo a cikin suratul An'am aya ta 60 daidai, wa huwa allazi yatawaffakum bil layli.
وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه.
Na'am.
ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى. ثم إليه مرجعكم فينبئكم. ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Huwa allazi yatawaffakum bil layli, shine wanda yake cika maku idan dare yayi. Shine ana nufin wato bacci kenan, mutuwa ta bacci. Wa ya'lamu, yana sane da ma jarahtum bin nahari, abinda kuka aikata da rana. Thumma yab'athukum, sana ya tashe ku fihi a cikin dare, li yuqda ajalun. Ana taimako haka ne ku kwanta ku yi bacci ku waye gari, ku kwanta ku yi bacci ku waye gari, dan ya cika wani ajali naku musamman abin ambato. Da ka kwanta ka tashi, ka kwanta ka tashi, ka kwanta ka tashi, ka kwanta ka tashi, kwanan ka za su ƙare. Kuma babu ruwan Allah ina ka kwana ina ka tashi. Kan hanya ka kwana ko cikin daji ka kwana ko akan kiwo ka kwana ko akan gona ka kwana ko shago ka kwana ko masallaci ka kwana, duk inda dai ka kwana dai wannan kwanan an cire, wannan kwanan an cire shi, wannan kwanan an cire shi. Yau don haka kawai ya rage saura. A duk lokacin da ka ga asuba ta yi, alfijir ya bullo maka, to ka yi asarar wannan kwanan, ya wuce. Ayyukan da kai na kirki alhamdulillah, wanda baka yi ba kuma shikenan. Thumma ilaihi marji'ukum, sannan makomaku zuwa gare shi ne. Thumma yunabbi'ukum, sannan ya baku labari bima kuntum ta'malun, da abin da kuke aikatawa, ko dai ya baku labari ya baku sakamako in laifi ne, ko kuma ya yafe maku. In kuma na kirki ne ya ba ku labari kuma ya muku kyakkyawan sakamako. Al-Imam al-Baghawi da ya zo aka ce liyuqda ajalun musamman, ya ce ya'ani ajal hayati ila al-mamati, ya ce yuridu istifa al-umri ala tamam, abin da yake nuhi kenan. A cikin suratu al-Arafi aya ta 34, ina ganin kawai muna ta maimaitawa ne.
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah ya ce wa likulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ajalinta. Yawa. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalinsu ya zo, to la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, ba za su jinkirtu ba ko da sa'a ɗaya, ba za su kuma gabatu ba. Mun yi bayani a jiya akan wannan aya a cikin tafsirin al-Imam al-Baghawi. A cikin suratu Hud, wa an taghfiru rabbakum.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله فإن تولوا فإني أخاف عليكم
Haka.
عليكم عذاب يوم كبير.
Wannan aya bayani ya gabata. Za mu je ayar mu ta yau, shine wa kazalika akhdhu rabbika a cikin suratu Hud, aya ta 106 zuwa 100 da abinan a 102 zuwa 106. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة. إن في إن أخذه أليم شديد.
Inna akhdahu. Wa kazalika akhdhu rabbika, haka kamun ubangijinka yake, idza akhadha alqura, idan ya kama ƙasa ko gari ko jama'a, wa hiya zalima, alhali suna azzalumai. To haka ɗabi'ar kamun ubangijinka yake. Inna akhdahu, lalle kamun ubangiji, alimun shadid, mai tsananin zafi ne kuma mai tsanani ne. To, inna fi zalika.
إن في ذلك لآية لمن خيف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Inna fi zalika la'ayatan liman khafa azab al-akhirah. Wannan kamun ubangiji aya ce ga wanda yake tsoron azabar lahira, bi ma'ana a tamna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Zalika, shi yinin lahira shine yawmun majmu'un lahun nasu, yinin da ake tara mutane a ciki. Wa zalika yawmun mashhudun, wancan wani yini ne abun halarta. Kaga nan da nan ajali ya so. Allah ya sanya ma al'amura ayyam da asabi da sanawat. Shikenan, tashin alƙiyama yini ne an ƙayyade shi kuma za a je, babu shakka a wajen za a je, za mu tadda shi. A kwana a tashi ɗin nan, a kwana a tashi ɗin nan, za mu waye gari ga mu mun tashi tashi alƙiyama. Allah subhanahu ta'ala ya samu tashi muna masu murna. Wa ma nu'akhiruhu.
وما نؤخره إلا لأجل معدود.
Ba mu jinkirta shi ba illa li ajalin ma'adud, sai dan wani ajali abin kirge. Allah subhanahu ta'ala ya jinkirta shi alƙiyama saboda wani manufa nashi subhanahu wata'ala da kuma wani ajali da yake son ya ƙirga. Akwai wasu sakwanni daga ranar da aka ƙirƙiri duniya zuwa ranar za a yi tashin alƙiyama. Akwai wasu sakwanni. A cikin sakwanni idan an dunkule su zama mintota, a cikin mintota idan an dunkule su zama awoyi, awoyi idan suka aka dunkule su zama kwanaki, kwanaki idan aka dunkule su zama satuka, sati sati, satuna idan aka dunkule su zama watanni, watanni idan aka dunkule su zama shekara, shekaru idan aka dunkule su zama karnunnuka. Sa'an nan tare da generation iri-iri da abubuwa da yawa waɗanda aka yi. Gasuwa ne 'yan ƙarni kaza ne, gasuwa ne 'yan ƙarni kaza ne, ga irin abun da suka yi, ga littafin su, ga takardunsu, ga rekod ɗinsu. Sannan sai ya tashi alƙiyama. Allah ya samu zo wannan yini muna masu murna. Da haka 'yan uwa musulmi, mu daina wasa da time. Duk yadda aka yi, in dai akwai da za a yi mu kiyaye time, to don Allah mu kiyaye time, kuma wanda zai amfana da mu ƙwarai da gaske. In dai akwai yadda za a yi mu kiyaye time, to Allah ya sanya rayuwarmu akan time, akan ajal, akan lokaci ƙayyadadde. Shi yasa kake ganin Turawa suke ci gaba, duk da ci gaban su ci gaba ne na mai gidan rijiya, amma dai a wajen duniya kam to cin musu da wahala, saboda cikakkun barayi ne.
Barayi ne, barayin fasaha ne, sun saci fasaha ta addinin Musulunci, sun ɗabbaka a duniyance, suna cin nasara. Aƙalla kana iya cewa fasaha biyu ko uku. Fasaha ta haɗin kai, komi ake da saɓani suna iya haɗa kai su yi ɓarna, su cimma wata manufa tasu. Duk da suna da saɓani a tsakaninsu mai munin gaske, amma suna iya haɗa kai. Kuma kaga haɗin kai daga ina ne? Daga Musulunci ne. Sun saci kula da lokaci da cin ribar lokaci. Bature hatta motsa jiki yana da time ɗin da ya saka mashi. Lokacin kallon talabijin yana da lokacin shi. Lokacin karatun jarida yana da lokacin shi. Lokacin cin abinci, lokacin wanka yana da lokacinsa. Lokacin karɓar baƙi yana da rana da ya keɓe, ba kowace rana ba. Yana da kuma time da ya keɓe. Idan ka ce za ka zo ka faɗo mashi riƙis irin yadda mu muke yi, ba ranar da yake attending ɗin baƙi ba, kuma ko ranar da ake attending ɗin baƙi, idan baka cikin list ba zai saurare ka ba. Idan ka matsa na iya kira ma 'yan sanda. To don haka wannan ya sa suna moruwa da lokacinsu, suna moruwa da lokacinsu. Da haka za ka ga mutum ya zauna ya dinga ƙirƙira abu, yana ƙirƙira abu, yana ƙirƙira abu, yana ƙirƙira abu. Cikin wasu shekaru sai ka ga ya ƙirƙiro abu. Idan ka tambaye shi ka ce shekara nawa ka ƙirƙiro abu, sai ka ji shekaru ne masu yawa. Kuma aikin kenan. Zai iya hankuri da yunwa da ɗan ƙaramin rashin lahiya da sauran lalurori. To su suna cin moriya al'amari. Akwai wata magana da na ji daga Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi. Ina ganin ni da daga cikin maganganun suka da na ƙaru da su. Ala haddi qaulin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-hikmatu dalatul mu'mini. Hikima batacciyar mumuni ce, duk inda ya same ta ya karɓa. Wato Qaradawi, Dr. Qaradawi hafizahullahu yake cewa an gayyace shi wata ƙasa ta musulmi, ta arna, wani conference. Kun san suna conference ɗin nan na interfaith, na waye, na waye, na waye, duk suna yi. Ina ruwansu? To suna yi, an zo wajen laccoci da sauransu, ƙasashen Turawa. Yawwa. To ba muna son mu ce abin da ya je yi ba mai kyau ne, ba shi muke magana ba, don ba ma san a kan me suka je ba. Amma ni labarin da ya bayar shi ya burge ni. Labarin da ya bayar ce sun tashi a cikin mota ƙarfe 7, suka ratsa gari a je a kai shi inda za a yi lacca da direba. Babu kowa kan titi, babu kowa kan tituna, ba gosulo, ba kowa, wara-wara. Kamar dai ka ce cikin garin Abuja ranar Lahadi da sahe, ko ranar Lahadi da sahe misali, za ka ga ba za ka ga warwara. Ba a dawo da shi ba sai wata ƙarfe 7 na yamma, sai ga tituna wara-wara, ba kowa. Shi ne yake tambaya, irin wannan babban gari ta yi babu motoci, babu gosulo ɗin motoci irin yadda ya san su a ƙasar Misira? To shi kenan sai yake tambaya, kuma ga shi ranakun aiki ne. Ya ce wai yaya shi bai ga dandazon motoci ba? Sai shi wannan direba nashi yake cewa ce ai abin da yake faruwa shine ina 'yan agaji suke ne, ba ku kula da yara suna mutane surutu a cikin masallaci? Sai ya tambayi ainihin, ya tambayi direba, me ya faru ban ga ainihin dandazon mutane ba akan titi na motoci? Sai direba yake ce mashi, ya ce ai abin da yake faruwa shine Kafin 7 ɗin nan, kafin 7 na sahe, duk wani ma'aikaci na kamfani, duk wani ma'aikaci na gona, duk wani ma'aikaci na gwamnati, 7 na yi dama yana wajen aikinsa. 7 na yana wajen aikinsa. Ya ce kuma 7 na yi, ya ce suna tasowa kafin 7, wajajen 6 ko da wani abu ne ko wani abu haka, ko 4 ko wani abu. Ya ce kafin 6 ɗin, ya ce sun dawo 7 kuma kowa yana gidansa yana jiran zai ci abinci, ƙarfe 9 ya kalli labarai, sannan ya kwanta ya bacci, don gobe kuma 7 yana wajen aiki. To wannan misali da ya kawo da ya gano a wannan ƙasashe, shi ya ban sha'awa da ke ta maimaita magana a wuraren zama daban-daban, cewa ya ce mu al'umma ce wadda ba ma son mu yi aiki, ba mu kiyaye lokaci, idan kuma muka yi aikin ba mu tsaya mu kyautata aiki. Ya ce mu al'umma ce ba ma son aiki, idan muka zo muka ce za mu yi aikin kuma ba za mu iya daurewa mu kyautata aikin ba. Ya ce an waye gari tun da 'yar ɗinki, tun daga allura ta ɗinki har ya zuwa jirgin sama na yaƙi, ya ce duka gaba ɗaya daga ƙasashen Turawa aka turo muna su. Ba mu yan aiki, ba mu san ƙirƙire-ƙirƙire. An waye gari mu yanzu, ni yanzu ina tawa magana ne, mu nan yanzu a Najeriya duk yaron da yake karatu a firamare, abin da ake tambaya sa shine me za ka zama nan gaba in ka girma? Zai zama gwamna, zai zama babban likita, zai zama ma'aikaci babba, zai zama shugaban ƙasa, zai zama kaza, zai zama kaza, zai zama kaza. Ba mu sanya ma 'ya'yanmu kishin su yi amfani da lokacinsu ba, su yi ƙirƙire-ƙirƙire, su yi karatu don su samar da aiki, ba su yi karatu don su samu aiki ba. Mu yanzu muna karatu ne don mu samu aiki, ba don mu samar da aiki ba. Bature yana karatu ne don ya samar da aiki, ba don shi ya samu aiki ba. Sun samar da aiki ko ba samar ba? Sun samar. Sun samar da aiki. Saboda haka mu dinga lura da wannan ƙa'idodi, mu yi amfani da lokacinmu, mu cusa ma 'ya'yanmu kishin su samar da yan da aiki, ba wai su su je kowa ya takarda ba ya yi zanne yana kuka ba gwamnati, ai ba aiki, ba aiki, ba aiki. Me yasa ka yi karatu? Ma'aikacin gwamnati a ƙasar Turawa mutum nawa ne? A ƙirge su muji, sun kai mutum nawa, sun kai wani uba nawa, menene fatarsa? Duka aiki suna samar da aikin ne. Amma wanda suka ƙirƙiri abubuwa wanda yau muke cin moriyarsu, kusan yanzu a nan yadda dai muke a nan, abin da muke a kai yau, tun daga duk abin da ke cikin masallacin nan gaba ɗaya, gaba ɗaya yana da hannu da bature. Duk abin da muke da shi kaf a wurin, in ka cire da shi filin ƙasar na Allah ne, amma tun daga bangon, rufin, kujerun, suturar, duka laha alaƙatun bilgarb. Ko da yake hula ƙila nan aka ɗinka, amma allurar, amma zaren, amma kwamfuta ta yi zaren, ko ta yi allura, ko ta yi kaza, ko ta yi kaza. To shi a dalili su sun saci fasahar musulunci, sun ci gaba, kuma za su ci gaba da ci gaba idan mu ba mu dawo muka riƙe kayanmu ba, muka kimanta su ba. Wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'adud. Yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idhnih. Na.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه.
Haka.
فمنهم شقي وسعيد.
Ranar da shi ajalin nan da zai zo ma'adud, ranar majamu'un lahun nasu, ranar yawmun mashahudun, turar da zai zo, la takallamu nafsun illa bi izni, ba wata rayuwa da za ta yi magana sai da izinin Allah.
Faminhum, a ciki akwai shaqiyyun wa sa'id, akwai ɗan wuta, akwai ɗan aljanna. Wannan magana da nake yi, shaqiyyun wa sa'idun, shi yasa muka tsaya akan al'ajal, domin a cikin wannan lokaci namu ne al'ajal, dama tamu da muke da ita na lokacinmu da aka bamu, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da sa'adanmu insha Allah ta'ala, mu yi aiki na gari mu samu aljanna. Kuma a cikin wannan lokaci ne wasu za su tabbatar da shaƙawarsu, su mutu ba su yi komai ba, ko kuma ma su yi mugun abu. Da haka fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Mu yi ƙoƙari mu kula da sha'anin lokacinmu saboda tsoron a shaƙawa, don tabbatar da sa'ada shine shiga aljanna da nisanta shaƙawa. Fa amma alladhina shaqu.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Fa amma alladhina shaqu, amma wanda suka zama matsiyata ne, fa fin nari, za su shiga cikin wuta. Don Allah jama'a, bari in tambaye mu, ta wata ina ne mutum zai tara dama kai ne a shaƙawa? Kafin a haife shi ne? Amsa a'a. Bayan ya mutu ne? Amsa a'a. Kafin a haife shi bai da komai a kansa na lalura. Bayan ya mutu kuma bai da komai sai sakamako. Ina ne matsalar take? Tsakanin haihuwa da mutuwa. To ai shine ajal din. To me za su faru da shi? Me zai faru da su wanda ya zauna lokacinsa, lokacin ajalinsa, mudda sa bai komai ba? Me zai faru? Lahum fiha zafirun wa shahiq. Suna cikin wuta, suna zafir, suna shahiq. Allah kiyaye. Wato wannan ana nufin a siffanta mana kukan 'yan wuta ne. Duk yadda kake ganin mutum tsagera, baya ji baya gani, ya fitini mutane, to ka bar shi ya shiga wuta, za ka je na kuka, kuka mai zafirun da shahiqun. To ko ai muna magani a social media, irin idan jami'an tsaro sun kama wani mai laifi, suna da haushinsa, suna mashi azaba, kaga irin yadda yake ihu, kaga yadda yake ihu, kaga yadda yake ihu. To ballantana kama mala'iku, ballantana ma shiga wuta. Don haka suna zafiru da shahiqun. Me ake nufi da azafiru wa shahiq? Al-imamu Bagawi ya rawaito daga ɗan Abbas yake cewa azafiru as-sautu shadidu, ananin sauti shi ake kira zafir, kuma haka yake. Shahiq kuma sauti mai rauni. Za su yi murya da ƙarfi, za su dawo su yi murya haka lagwa-lagwa, su yi ƙara, su yi ƙara, su yi ƙara kamar su fasa wutar, sannan kuma su dawo su yi murya ƙasa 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 ƙasa, mai ban tausayi. Allah kiyaye mu. Akwai fasare-fasare game da abin da sahi az-zafir wa shahiq. Mu dai kada Allah ya samu yi shi, Allah ya kare mu gare shi, ya kare zuriyar mu, ya ba mu ikon zauna lahiya duniya da lahira. A cikin suratul Ra'ad an yi bayani akan lokaci. Allah ya ce Allahu allazi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها.
Haka.
ثم استوى على العرش.
Haka ne.
وسخر الشمس والقمر. كل يجري لأجل مسمى.
Haka ne.
يدبر الأمر. يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Allahu allazi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine wanda ya daga samai, ba sama guda ba, amma dukkan su bighairi amadin, babu fila, tarawnaha, wadda za ku iya buɗe idanu ku gani, babu ta. Da haka jiragen sama suka yi kara kai na a sararin samaniya. Da a ce za su samu dama su bulle sama ta farko su je sama ta biyu, haka take sarari shi ma. Da za a bulle sama ta biyu je tsakanin sama ta biyu ta uku, haka shi ma sarari. Haka tsakanin sama ta uku zuwa ta huɗu shi ma sarari ne. Ta huɗu zuwa ta biyar sarari ne. Ta biyar zuwa ta shida sarari ne. Ta shida zuwa ta bakwai sarari ne. Daga nan sai al'arshin Allah, sai al-kursiyu da al'arsh suna can fauka as-samawati saba. Allah ya ce sun mastawa alal arsh, bayan ya halicci wa'annan sammai guda bakwai, sannan ya halicci al'arshin, sannan ya daidaita akan al'arshin. Kuma wannan aƙida ce, ka ce ka yarda kawai shine zaman ka lahiya tsakaninka da Allah. Amma ya daidaita akan al'arshin, to wannan kuma ba aikin ka ba ne, ba ruwanka, dan ko an maka misali ba ka gane ba. Domin shi komi idan na Allah ne wanda shahi zatin Allah, to laysa kamithlihi shay'un, ba wani abin da yake kamanceceniya da zatin Allah, suna ne kawai. Wa sakhara shamsa wal qamara, ya hore rana da wata, kullun yajri li ajalin musamman, da rana da wata kowanensu yana gudana da wani ajali abin ambato. Masu ilimin gudanar rana da gudanar wata, iyakan iliminsu a nan ne yake karewa. Zai gaya maka cewa rana za ta ɓullo daga minti kaza, za ta faɗi zuwa minti kaza, haka za ta yi kwana 3. Bayan kwana 3 za ta ɗan matsa kaɗan, bayan kwana 5 za ta ɗan matsa kaɗan, haka za a yi ta yi, za a yi ta yi, za a yi ta yi, za a yi ta yi. Mutum ya ta bincike, ya ta bincike, ya ta bincike, yana bibiya tsawon shekaru. Ana iya zaunawa a yi ta bibiyar rana, faɗuwarta da ɓullowarta tsawon shekara 30. Irin wani za ka ji an ce galiban a watan kaza, ran kana kaza ga watan kaza da sa'a kaza, to galiban rana takan bullo daga wuri kaza ta faɗi wuri kaza. Shine dalilin da yasa suke da ilimin za su iya rubuta kalanda. Kuma shi za ka ji sun ce wata yana gudana kaza, rana kaza, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Za su iya shekara 30 suna bincike akan wannan, har a waye gari su gano cewa idan aka shekara kaza, to daidai rana kaza da wata kaza a lokaci kaza a wuri kaza, wata yana ainihin daidai wuri kaza, don haka za a iya ganin sa ko ba za a iya ganin shi ba. Tunda watan ne ai ba guda 12 ba ne, guda ɗaya ne. A ranar ma ƙwaya ɗaya ce, ba guda bakwai ba ce. Ba akwai rana mai suna a Juma'a ba ƙwayarta, ba akwai tauraruwar rana mai suna Asabar ba. Kwanaki ne su ne suke da sunaye, amma rana mai juyawa ita ga mai zahi mai haske ƙwaya ɗaya ce. Shi ma watan babu wani wata mai suna Almuharram ko Asafar, ƙwayan shi tauraron wata ɗaya ne yake juyawa. Sai dai idan ya juya yana da kwanaki, sunan kwanakin akwai Ramadan, sunan kwanakin akwai Safar, sunan kwanakin sunan kwanaki ne. To tun da rana guda ce take juyawa kuma watan guda ne yake juyawa, to ana iya bi a yi ta bincike, a yi ta bin diddigi, a yi ta bin diddigi tsawon shekaru, har a kai a iya ba da wani labari kamar labarin gaibu. Ba gaibi ba ne, kawai nan za a dawo a makale. Wasakhara shamsa wal qamara, Allah ya hore rana ya hore wata, kullun yajri li ajalin musamman, kowannensu yana gudu da ajali abin ambato.
An baka topic, yaya gudun rana yake, ya gudun wata yake. Ka yi iya ilimin za ka yi, ba za ka gama gano shi ba, sai dai ka gano iya abin za ka iya ganowa. Har ranar za a waye gari shi watan ya bullo daga gaban, rana ta bullo daga yamma ta yi gabas, shikenan an kulle ƙofar tuba. Kuma annabi ya faɗa, kuma mun yi imani kuma za a yi haka. Amma kafin rana ta bullo daga yamma ta yi gabas, shi ma menene? Ajali ne, time ne. Yudabbirul amr, yana dabbar al'amura ya sarrafa su. Yufasil ayati, yana yin filla-filla da ayoyinsa. La'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun, dan ya zama kuna da yaƙini a wajen haɗuwa da ubangijinku. Kun ga komi na Allah ya sanya shi akan ajali. Gudanar ranar nan, gudanar watan nan, Allah ya sanya mashi ajali. Yanzu ba da daɗewa ba muka samu wata manɗika a ƙasar Oman, a ƙasar Larabawa, ƙasar gabas ta tsakiya, Oman, cikin wasu tsaunuka, wasu irin tsaunuka ne dogaye, tsakaninsu wato ƙasa ta yi tudu ta yi sama, kwatankwacin wato mita dubu nawa ne, 2,000 ne ko kilomita 2,000 daga ainihin teku. Idan za a je tsakiyar wurin da suke tsakiyar ƙasarsu, kilomita 2,000. Kasan duk inda muke yanzu nan, duk inda muke akan tudu muke, don haka inda teku take gangara ce. Yanzu idan ka yi Legas, gangara ce kake yi, amma baka ganewa saboda faɗin wurin. To akwai tudu, akwai bisa. To duk inda yake sama kosai can koli sosai, to galiban ana iya samun canjin ganin rana da ɓullowar rana da faɗuwarta. Duka waɗanda abubuwa kawai abubuwa ne wanda Allah jalla jalaluhu ya saka na ilimi. Sai ya zan su azumin su abin nan awa 3 ne kawai. Alfijir na bullo masu 11 na rana, rana na faɗuwa ƙarfe 2. To awa nawa kenan? Eh, 11 na rana alfijir, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2 rana ta faɗi, shikenan. Sauran rayuwarsu duk cikin dare ne. To duk waɗanga ba komai ne illa majari shamsi ne, magudanar rana da wata, kuma a yadda ya shirya shi da kuma yadda ya shirya doron duniya da yanki-yanki da ya shirya na duniya. Saboda haka kar mu wasa da sha'anin abin da ya shafi ilimi, kowane iri ne. A cikin suratul Ra'ad Allah ya yi bayani akan wannan issue na lokaci, aya ta 38: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Haka.
لكل أجل كتاب.
Allah ya ce ولقد أرسلنا رسلا, haƙiƙa mun turo manzanni, من قبلك, kafin ka, waja'alna lahum zurriyatan, waja'alna lahum azwajan wa zurriya, muka sanya masu mata da kuma zuriya. Wa ma kana li rasulin, ba zai yiwu ga wani manzo ba, an yatiya bi ayatin, ya zo da wata aya, illa bi idnillahi, sai da izinin Allah. Li kulli ajalin kitab, shine ashahid. Duk wani ajali to yana littafinsa. Al-Imam al-Baghawi yake cewa li kulli ajalin kitab, yaqul li kulli amrin qadahu Allahu kitabun.
Ma'ana duk wani al'amarin da Allah ya hukunta, to akwai littafi rubuce, kada katabahu fihi wa waqatun yaqa'u fihi. An rubuta a cikin littafi, an yi retreat din shi, kuma an sanya wani lokaci wanda zai auku a ciki. Likulli ajalin kitabun. Wakila likulli ajalin ajalahu Allahu kitabun uthbita fihi. Duk wasu ajallai da Allah ya ajjala su, to akwai littahi wanda aka tabbata da shi a ciki. Wakila fihi taqdimun wa ta'khirun. Taqdiruhu ay li kulli kitabin ajalun wa muddatun. Duk wani littahi akwai yana da ajali, kamar a tana da ajali, tana da mudda. Ay al-kutubul munazzala li kulli wahidin minhuma waqtun yanzulu fihi, wanda zai sauka a ciki kuma zai ƙara aiki, banda Qur'ani. Qur'ani na da lokacin da zai sauka, shi ba da lokacin zai ƙara aiki a duniya, illa dai shi har ƙarshen duniya ne, har ranar da za a yi busa a mutu, to lokacin shi kenan. Amma akwai lokacin da za a taso da wani iskar da zai ɗauke rayuwar dukkan mumuni mai imani. To kaga a lokacin aikin Ƙur'ani ya ƙare. Haka lokacin da za a karɓe ainihin za a rufe ƙofar tuba, shi ma kaga lokacin Ƙur'ani ya ƙare. Dan a lokacin ko kayi karatu kayi aiki bai aiki, an rufe. To a lokacin ma za a ɗauki ilimin gaba ɗaya ma ya zan babu shi kwata-kwata. To kaga shi ma wannan duk likulli ajalin kitabu. Almuhimmu anan mun dai samu fa'ida da muke nema ta menene? Ta abin da ya shahi lokaci, ajali. Mu yanzu muna cikin ajalinmu ne, muna nema ma kanmu alkhairi ko kuma wasu suna nema ma kansu sharri. A cikin suratul Ibrahim Allah ya faɗa aya ta 10, qalat rusuluhum afillahi shakkun.
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا. قالوا إن نحن إلا بشر مثلكم.
Fa'tuna bi sultanin mubin ne.
فأتونا بسلطان مبين.
A Ibrahim ɗin, wa anzirin nasu yawma ya'tihim.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
A cikin Nahal, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi dhulmihim.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك على ظهرها من دابة يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
A cikin suratul hajji, lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها ثم محلها إلى البيت العتيق.
Haka. Wannan ayoyi idan Allah ya kai mu gobe za mu fassara su. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.